Hamshaƙiya, littafi na bakwai. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na shida lami lafiya, na shigo cikin littafi na bakwai. Littafin Hamshaƙiya ɗan takaitaccen labari ne, ko da yake ba takaitacce ba ne gaskiya, domin labarin da zai kai 10 ba takaitacce ba ne. Amma kafin mu wuce cikin labarin, duk da dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, tunatarwar mu na yau dai shine: akwai wata rana da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya tambayi wata tururuwa, nawa zan baki a shekara abincin da zaki ci? Nawa ne kike ci a shekara? Sai tururuwan nan ta ce ƙwayan alkama guda uku. Annabi Suleiman ya samo kwalba ya saka tururuwan nan, ya saka mata alkama guda uku da ta buƙata, ya zuba a cikin kwalban, ya rufe ta, sannan ya mata ‘yar huji ‘yar kaɗan domin shan iska, ya bar ta a cikin kwalban. Lokacin da shekara ta cika, Annabi Suleiman ya zo ya buɗe tururuwan nan, ya ga tururuwan nan ta cinye alkama ɗaya da rabi, saura ɗaya da rabi. Da ya tambaye ta ya ce, ya aka yi kika ce mini a shekara kina cinye ƙwayar alkama guda uku? To me yasa yanzu baki cinye guda uku ba? Sai tururuwan nan ta ce, a lokacin ai ina rayuwata a sarari ne a filin Allah, nakan ci ƙwayan alkama uku saboda na san Allah ba zai taɓa mantawa da ni ba, zai bani wani. Amma da na shigo hannunka, na yi gudun kada ka manta da ni, shi yasa na cinye ɗaya da rabi na bar sauran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah mai girma. Darasin da yake cikin wannan ɗan takaitaccen tunatarwa namu na labarin tururuwa abu ne da yake fili, ‘yan uwa. Idan muka yi duba da kyau da nazari da bayanan tururuwan nan da ta yi, lokacin da take sarari a fili, wato duniyar Allah, ta san Allah ba zai manta da ita ba, duk rintsi ko yaya Allah ba zai manta da halittar da ya yi ba. Amma da yake ɗan adam, mu ‘yan adam, Allah ya sa mana mantuwa, kun gani, hakan ya sa ta yi tattalin abincin da aka bata, madadin ta cinye shi a shekara, sai gashi kun ga ya fi shekara. Idan muka yi duba da nazari da kyau a nan, tattali yana da matuƙar amfani, ba gun dabbobi ba, kai hatta ɗan adam. Idan har ka kasance da tattali, kana da tattalin abinka, zai fi. To ma me amfanin almubazzaranci? Ai almubazzaranci ba shi da kyau, barin ma na abinci. Nazari da abin da darasin nan na tururuwa yake ciki yana da yawa, don haka ba zan ƙara wani dogon sharhi ba, sai dai in ce Allah ya ba mu iko na aiki da abin da ke daidai. Za mu garzaya cikin labarin namu, littafin Hamshakiya, littafi na bakwai. Don haka sai dai in ce ai sauraro lafiya. To alhamdulillah, ga mu a cikin littafin Hamshakiya, littafi na bakwai, wadda a littafi da ya gabata dai, wato littafi na shida, ina san dai ba ku manta da inda muka kwana ba. Haka ya rinƙa haɗa hancin nan nasu yana gogan nata, nashi da nata. Ajiyar zuciya ya ce, cool down my dear, ki haƙuri mana, na yi da na sanin marin da na yi miki. Abin da ya ɓata min rai shine danganta matata Kausar da kika yi da munafuka. Bai dace ki faɗa mata wannan mummunan kalmar ba. Ahalam za ta yi magana ta yi tunani, ita ɗin wace ce? Mutum ce fa. Take Jini ya bata haƙuri. To menene ma zai sa ta ƙi haƙuri tun da mijinta ya bata haƙuri kuma ta fahimci makircin Kausar ne ya ɗebe shi? Ba matsala. Ta sakalo hannunsa tare da cewar, ka daina roƙo na yafiya mijina, ba zan ƙara hakan ba, ya wuce. Shikenan, ya isa, ke ma ki bar magana. Dama faɗan miji da mata sai Allah. Haka suka shirya kansu sannu sannu. Ahalam ta gama kwanaki 7 ɗin da za ta yi na amarcinta. Nan kuwa Dini ya koma ɗakin Kausar ya gama kwana a ranar ɗin. Dini dai zai dawo ɗakin Ahalam, yayin da Ahalam ta karɓi girki ta ce, to shikenan, ni zan kula tun da ita ba ta son ladan, ta hutar da ke komai.
Da yamma Kausar ta shige kicin ta yi tuwon shinkafanta da miyar agushi wadda ya ji nama da kifi zuku-zuku ta haɗa duka. Ta yi farfesun kaji biyu, ta yi kunun ayanta ta jera. Kai, wai me na ce nema? To, Ahalam nake nufi ba Kausar ba. Ta yi kunun ayanta ta jera a dining, ta yi wanka, ta cakare cikin riga da siket ɗinta ‘'yar kanti da ya kama jikinta tsamtsam, ya fito da duk wata sura na jikinta. Ta yi kyau abinta. Ta gama feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Kausar ko dama tana laɓe, ta yi wa Ahalam laɓe ne tana ganinta. Bayan ta shige ɗaki kawai ta shiga kicin nan. Ta lafta barkono a cikin miyan, ta juye ta koma ɗaki tana ta dariyar ƙeta. Dini na shigowa harabar gida Ahalam ta fito da murna ta rungume shi har kofin falo tana rungume da abinta. Yana shiga kuwa sai, "Baby na, kin yi kyau sosai." Ta raka shi har ɗakinsa, ta taimaka mishi ya cire kaya ya yi wanka. Bayan ta haɗa mishi suka dawo kan three-seater ta ringa kula da abinta. Bayan ta gama komai, ganin saukowarsu ne da Kausar ta ji wani baƙin ciki ya kama ta kamar ta shaƙe wuyar Ahalam. Suka zauna, ta ce, "Barka da yallaɓai, sannu da zuwa." Ce, "Yauwa mai Kausar." Ahalam ta sa musu abinci. Bayan ta gama ne farfesun ta fara zuba musu, ta dawo ta zuba tuwo da miya gabanta ne. Ta kalli miyan da kyau sai da gabanta wani mugun faɗuwa, yayin da Kausar ta yi murmushin mugunta tana tunanin abin da za a yi. Tana zuba wa Dini tuwo da miyan tun kafin ya ci yawunsa ya gama tsinkewa, ya sa hannu ya kai loma ya furzar da shi. Da ƙyar ya haɗiye na bakin nan nasa ya fara rawan baki. Tuni Kausar ta fara lafiya wani. Ita kuwa Ahlam ta zo ta zauna kan dining tana kallon shi. Take kuwa ta taho a hankali ta tallafo kansa ta haɗa bakinsu waje guda ta fara kissing ɗin shi. Bata sake shi ba sai da suka kai kimanin minti 15 kafin ta cire bakinta. Murmushi ya sake mata cikin salo. Ta fakaici idon Kausar, ta jawo plate ɗin miyan ɗin Kausar ta matso da shi gaban Dini, ita ta tura mata na Dinin zuwa gabanta. Kausar ina ina wuta ta sanya Ahalam saboda baƙin cikin abin da ta yi. Ta riga ta bashi a baki yana ci, tana bashi a baki yana ci, tana masa hira mai daɗi sai da ta cinye, sai da ya ƙoshi ba tare da ya ankare da abin da ya ci ba. Tana bashi ruwa da kunu ya sha, ta kama hannun shi ta ja shi suka haura sama. Bata bar ma wani ko kallon inda Kausar yake inda take bata bari yayi ba. Suka haura tana murmushin mugunta. Ta juyo ta kalle ta, ta yi mata wani murmushi. Abincin gabanta ta sa za ta ci, ai kasa ce ta yi ta furzar da shi. Bata san ma lokacin da Ahalam ta canza mata da mai barkonon ba. Da sauri ta haye ta je ta sa sweet a bakinta tana tsotsa tana kukan bakin ciki. Ahalam da Dini kam dai an haye an barta. Na shiga uku ne Kausar. Ai ko ni ma dan Hamza fitowa ne ina ta dariya kai kai kai. Lallai kam sai na tuno da littafin ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya. Haka abin yake muguwa, to ya dawo kanki. To washe gari da safe bayan Dini ya fita ofis, Ahlam tana zaune a falonta ta ji an banko mata ƙofar ɗaki ko sallama babu, da ƙarfi sai da ta tsorata. Kausar ce suka shigo da mahaifiyarta, tana kallon ɗakin tana yamutsa fuska ta ce, "Sannu hamshakiya. Sai da kika samu damar shigowa rayuwar ‘yata kika ƙwace komai, kika raba ta da mijinta, abin alfaharinta, jin daɗinta, dukiyarta da dukiyarta da farin cikinta." Ahalam ta yi mata wani mugun kallo ta ce, "Abin ya miki ciwo kenan, dama wulaƙancin da ‘yarki ta yi miki, wai ta yi mini da duka na duk kina tunani zai tafi a banza ne? Kina zato banza zan shigo haka? Ba zai yiwu ba, dole in shigo rayuwarta. Ina son in faɗa miki, da farko dai bani da niyyar shigowa rayuwar ‘yarki sai da na je daga baya ne wulaƙancin da ta yi min yasa na fara son mijinta. Son shi min dirar mikiya. To tabbas a yanzu kuwa na nufo ku ne da dukar ɗaukan fansa. Ina so ki sani, ko ki canza ke da ‘yarki mu yi zaman lafiya, ko kuma mu yi duk abin da kuke nema. Ba na son tashin hankali, amma in kun fi son tashin hankalin." Nan take Ahalam ta ja yatsun hannunta suka wani irin ƙara tare da wani irin tsayuwa, ta turo ɗaurin ɗan kwalinta gaban goshi, ta yi taku biyu zuwa gabansu ta ce, "Hajiya kenan, ki riƙe girmanki. Ina mai miki albishir da ke da ‘yarki Muddin ba ku nemi zaman lafiya ba, to ki sani yarki tana dab da bar min gidan mijina in zauna ni da mijina, tana ma'ana dai za ta dawo gidanki matsayin bazaura, domin makircin da zan haɗa mata ba yaji za ta yi ba, sakinta zai yi. Ke ko ki shirya ma hakan. Ke mara kunya, saurara kaskantacciya, ba zan ƙyale ki ba, na gaya miki. Kin san wace ce ni kuwa? Ni kuwa na san ki mana Hajiya, sai dai in ke ce baki san wace ce Ahalam ba. To kar ki ɓata wa kanki rai da kuma lokacin ki a banza, ni na wuce tunaninki. Inda kika ganni haka zaki bar ni. Nan fa Hajiya ta ɗaga hannu za ta mari Ahalam. Cikin zafin nama Ahalam ta riƙe hannunta tare da cewa, kul, in kika kuskura zaki da na sanin da ba za ki taɓa da na sani kuma da ma ƙeya ce. Saki baki Hajiya ta yi galala tamkar Humaira na jin yunwa, ta ce, lallai kan gaskiya ne, wato don kin samu an yanta ki daga ya, daga shegiya zuwa ya. Ke da kike yar shegiya, yar talakawar da iyayenta suka yi abin kunya, uwarki ta jefar da ke, har kin isa ki faɗa min maganar banza? Kausar ta saɓi zancen da cewa an ɗauko ki daga gidan marayu maciya amana kawai. Dan kin zai kin ɗan yi kilin zaki wa mutane tsiya, yar matsiyata wadda bata gaji arziki ba. To gidan mijina duk sai kin bar shi, na gaya miki, kin koma gidan marayu. Ahalam zuciyarta ne mata wani zafi, hawaye suka zubo mata masu ɗumi. Kafin ta yi magana ta ji muryar Dido tana cewa an yi asara ai, gwara ita dai iyayen nan nata suna nan sun ba ta tarbiyya mai kyau, wasu kuwa iyayen dama ba su ma san tarbiyya ba bare su ba ma 'ya'yansu, haka za su zo su yi ta gararan ba. To za mu ga ƙaryan iskanci ran da kika bar gidan nan. Ta ƙara da cewa tun da dai ba da kuɗin tsoho aka gina gidan ba, ai sai a fita a bar shi. Kausar ta juyo kan Dido wai za ta buge ta. Rashin sani ya fi dare duhu, lallai da ta san wace ce Dido kam. Da ba haka ba, domin Dido ta fita duk masifan da take ji da shi. Kamo ta ta yi ta makure ta sai da ta ga wasu taurari sun wulƙa ta idonta, ta murɗe ta, ta tankaɗa ta waje, ta zo ta tasa ƙeyar Hajiya ta ce, ki fita daga ɗakin nan ko kuma in miki rashin mutunci, ni ba Ahalam ba ce, duk sai in ci ubanku a gidan nan. To ba fa ni dan ci uban sun ba ne, Dido ne, ba ruwana. Kama hannun Ahalam ta yi ta zata ta zaunar da ita kan kujera tare da cewar ki yi haƙuri anti. Ban san me yasa kike musu haka ba, me za ki tsaya suna gaya miki magana kina shiru? Da a gidan nan nake lallai kan da na gyara musu zama. Babu komai, laifina ne nima da na taso gidan marayu, to me laifina? Iyaye na su suka ja mini, ko ma menene dai. Tunda har uwata ta ɗauki kunya, wayyo Allah, har ta ɗauki cikina ta hanyar zina bata ji kunya ba, sai renona ne zai bata kunya za ta je ta yadda ni? Kaito na, kaito, kaito, da ma ban zo duniyar ba. Dido ne ta rufe mata baki tare da cewar kada jahilan mutanen nan su sa ki ga laifin iyayenki, ke ba shegiya ba ce. Bare kuma har su je su yadda ke, idan ma yadda ke iyayenki suka yi, to ki musu uzuri, ba ki san dalilin da yasa har suka yadda ke ba. Kar ki musu mugayen kalamai, iyayenki ne. Ki tashi mu je, ki wanke fuskanki, kar ki zo kina damuwa akan waɗannan. Idan kika zo kina damuwa akan su, za ki sa wa kanki damuwa, ba ƙyale su zaki ba. Haka ta yi ta mata nasiha, daga ƙarshe dai suka sha hiransu sai yammaci ta tafi. To a can babban birnin tarayya Abuja kuwa, Alhaji Lamido ne na hango shi ya tashi cikin dare ya yi tagumi. Ga wani uban gumi da ya haɗa saboda wani mummunan mafarki da mafarki ya yi da wata budurwar yarinya kyakkyawa mai kama da Hanan. Tana kuka tana, Abba, ina zan gan ku? Rayuwata na cikin kunci da matsala. Ina buƙatar ganin ku iyayena. Yana so ya isa gare ta amma ya kasa. Nan take idan ya yi yunƙurin isa gare ta sai ya ga ta rikide ta zamo mishi wani dabba mai ban tsoro. Babu shiri ya farka daga mummunan baccin da yake yi tare da addu'a. Hajiya Hanan ta farka ta rungume mijinta tare da cewar Alhaji lafiya? Ya ce mafarki na yi, mafarki na yi. Ya ba ta labarin abin da yake gani a mafarki. Ce ni fa ina ji a jikina ‘yata bata mutu ba, ‘yata ba mutuwa ta yi ba, tana raye, tana raye Hajiya. Hajiya Hanan ta fashe da kuka tare da cewar Alhaji na fi ka jin hakan ɗin, na daɗe da jin ‘yata tana nan a raye, ina yawan mafarkinta tun tana ƙarama har zuwa lokacin da na ganta ta zama budurwa. Addu'a ta kullum Allah ya bayyanar min da Aisha Humaira. Ya ce amin. A halin yanzu gobe zan je wurin malamina domin a yi min istihara, za mu je a yi ci gaba da addu'a. Allah ya bayyanar min da ‘yata, Allah ya sa tana hannun nagari. Suka amsa da amin.
Wai wai wai, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To wai shin wace ce ‘yar Lamido? Kuma waye ma Alhaji Lamido tare da Hajiya Hanan? Ina ‘yarsu take? Wace ce ita? Amsar yana cikin littafin Hamshakiya, littafi na gaba. Mu je zuwa cikin littafin Hamshakiya wadda ya samu aiki daga Aisha Muhammad, ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. To wannan kenan. A ɓangaren su Dini kuwa, tun da ya dawo ya fara shiga ɓangaren Kausar, inda ya same ta ta yi shiga cikin wando da riga, matsatsin kaya ne gaba ɗaya sun bayyanar da komai nata. Tana ganin shi ta nufo shi, ta rungume shi, ta fara sumbatar bakin shi da wuyan shi ta ko ina. Da ƙyar ya samu ya kwaci kanshi a gurin ta, yana ƙoƙarin tashi ta sake jawo shi, ya ce, "My dear, ya aka yi ne?" Ta ce, "Ɗazu Hajiya ta zo gidan nan, ta ce tana gaishe ka, kuma za ta dawo saboda rashin kunyar da yarinyar nan ta yi mata." Dini ya ce, "Wace yarinya kenan?" Ya ɗan ba ta rai ta ce, "Wace ce ko yau ci shalelenka?" A halam ta sake kukan munafurci, ta fara shekar kukan munafurci. Yanzu fi sabilillahi, wai Hajiya da girmanta ta zo gidan nan za a yi mata, za ta mana nasiha, yarinyan can ta rufe ido ta ringa zaginta da cin mutunci har da hankaɗa ta waje daga ɗakinta. Wai wannan tsinanniyar, wannan shegiya yar uwanta tsinanniyan kuma ta zo, wai ita Dido tana mana rashin kunya. Dini ransa ya ɓaci ba kaɗan kaɗan ba, cikin ɓacin rai har jijiyoyin kansa sun tashi, jikin shi na rawa, ya nufo ɗakin Ahalam. Kausar ta biyo shi a baya tana murmushin mugunta, dama ta ci alwashin sai ta ci ubanta. Kisisi na da kisar munafurci da za ta shirya mata, abinda suka shirya da hajiyarta kenan. Dini na shiga falon ya turo kafar da kafarsa ya turo, yayin da ya tarar da Ahalan baiwar Allah kuwa tana kwance, ta ci kwalliyanta cikin sweet lace ɗinta mai matuƙar kyau, ta rufe kunnenta da earpiece tana sauraron karatun Alƙur'ani. Ta ji saukar mari a kuncinta, babu shiri ta miƙe. Dini ne ta gan shi a harzike, nuna ta da ɗan yatsawa ce, wato ke saboda baki da mutunci, Hajiya bata haife ki ba ne zaki zo ki rinƙa zaginta? Wato da ke da wannan mara kunyan za ku zo kuna mata rashin kunya, to zan je har gida sai ta ci uwarta. Ba laifinki ba ne, laifinta ne. Da kin tashi gaban iyayenki za ki san darajar iyaye. Alam tsayawa ta yi sororo tana kallon sa, hawayen da suka zubo mata ma saboda takaici. Can take tunani a ranta, wai yau Dini shine yake mata ɗiban albarka a gaban kishiyarta, yayin da kishiya ke mata dariyar mugunta tana daɗa ziga shi. Sai da ya mata ta ya fice daga ɗakin ya bar Kausar. Kausar ta yi taku 5 zuwa gabanta ta ce, "Ni ce ba da ni kike, dole za ki bar gidan nan tunda ba gidan ubanki ba ne, amma kamar mayya an ɗaure ki mara zuciya. Na tuna ashe baki da gidan uba, sai a koma gidan marayu a ci gaba da zama." Ta ja dogon tsaki ta yi ficewar ta. Ahlam ko kuka ne ya ci ƙarfinta, ta zauna ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Dini ne mata haka. Nan take ta sake haɗa kayanta ta fita da hijabinta da duk abin da take buƙata, ta ɗauki kuɗi daidai abin da zai ishe ta ta fice. A bakin gate ta haɗu da baba mai gadi, ta ce, "Sannu baba." Ya ce, "Yauwa Hajiya, lafiya na ga kin fito a daren nan da kaya, lafiya?" "Lafiya ƙalau, zan miƙa saƙo gida ne, yanzu zan dawo." "To shikenan. Hajiya, kin tabbatar ba wani abu?" "Babu komai baba mai gadi, kar ka damu, zan dawo yanzu." "To a sauka lafiya." Ko kallon gidan bata ƙara yi ba, ta ƙudurta a ranta ita da gidan Dini har abada. Da sauri ta bar unguwan domin kar ma ya fito ya hango ta. Allah sarki Ahlam, na tausaya miki. Allah dai ya taimake ta, tana fita ta samu abin hawa, gudu gudu, sauri sauri ta bar unguwar, kar Allah ya haɗa ta da wadda ta sani ma ya ba ta haƙuri. Cikin ikon Allah ta bar unguwar, ta samu abin hawa kawai ta masa kwatance ya kai ta tasha. Tana sa akwatinta bayan keke napep, "Hajiya, drop ne ko kuma za mu ɗauki wani?" Ta ce, "Mu je, drop ɗin ne, zan biya ka." Tafiya suka yi, ba su ɗauki lokaci ba suka isa tasha. Kawai ta bashi kuɗin shi, 500 ne. Sai gaba. Kausar kuwa kasancewar duhu ya fara yi shi yasa take ta murna. Yayin da a ɓangaren Ahalam tana zuwa kuwa motoci ba su da yawa, wanda sauran mutum ɗaya ne kawai za su tafi garin Abuja. Babu wadda ta sani a Abuja, amma kawai ta shiga mota, ita dai ta ji ana Abuja, ta shiga mota ta bada kuɗi kawai suka ɗauki hanyar Abuja. To matafiya, a sauka lafiya. Garin Abuja, kai Abuja garin bala'i, bana biyo ki ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, ga mu a garin Abuja lami lafiya. Ko da yake dama daga Kaduna zuwa Abuja ai ba nisa.
A garin Abuja kuwa, tunda Hajiya Hanan ta tashi a wannan safiya take ji gabanta na mugun faɗuwa, haka zalika Alhaji Lamido ma. Nan take suka tsinci kansu cikin wani matsanancin farin ciki. Ɗiyar tasu ne za ta dawo daga UK, ta gama karatunta. A ranar da ta gama ta hana iyayenta zuwa su ɗauke ta, a ranar ta biyo jirgi ta taho gida. Bata samu jirgi dare zuwa Najeriya ba, jirgin yawo ne, sai da suka tsaya a Dubai kafin su sauka. Daga Dubai suka taho Ethiopia, daga nan suka taho Egypt. Finally dai jirgin su yayi landing a garin Kaduna, kuma still babu wani jirgin da za ta biyo ya taho da ita Abuja, dole sai dai ta shiga mota. Babbar magana. Gashi iyayenta ba su buƙatar ta shiga motar haya. A ɓangaren Hajiya Zuhura kuwa, tana tashi ta je zuciyarta na mugun bugawa, ga matsanancin tsoro da ya kama ta. Da sauri ta shiga ɗakinta, ta shige cikin sto, amma babu komai a ciki, ta kulle, babu kowa sai ita kaɗai. Tana shiga cikin sto ɗin nan kuwa ta ga tukunyar ƙasan nan da take rataye ta faɗo ƙasa ta fashe. Hannun Hajiya Zuhura na rawa, ta ɗora hannu a kai ta kurruma wani uban ihu tare da sambatu. Ta shiga hukunta ita Zuhura, mai ke shirin faruwa da ita? Tabbas asirinta na dab da tonuwa. Da gudu ta nufi bedroom ɗinta, ta ɗauko wayanta, ta fara dialing na bokan namban bokanta. Tana kira ya ɗauka daga ɗaya ɓangaren, ya ce, "Yauwa, dama jira muke yi mu abin nan." Makusancin mai wayar ya ɗaga, sai kuma gashi an kira. Cikin kiɗima Hajiya Zuhura ta ce, "Ba boka ba ne?" Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Jiya aka samu bukkar shi ta ƙone kurmus, ta cinye da wuta, shi ma kuma ya mutu a ciki ya ƙone kurmus." Hajiya Zuhura ta kurma wani uban ihu ta faɗi sumammiya a gurin. Da gudu 'yan aiki suka nufo gare ta, suka ɗaga ta a sume, suka yi ɓangaren Hajiya Hanan da ita. Ta fito da sauri ta ce, "Na ji ihun Hajiya Babba, mai ke faruwa ne?" Da sauri suka yi mata bayani, suka sa ta a mota. Alhaji ya fita, "Gani nan nima zan biyo ku a tawa motar, ku je." A guje suka tafi. Bayan direba ne ya ja su suka tafi asibiti. Suna zuwa ma'aikata suka ɗauke ta a gadon marasa lafiya, aka shige da ita emergency domin ceto rayuwarta. Wai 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 wai, me ke faruwa ne? Ni fa ban gane ba. To ko ma dai menene, mu kasance cikin littafin Hamshakiya, littafi na bakwai ko kuma babi na ƙarshe, domin jin yadda zai kasance. A ɓangaren Ahalam ko, tana cikin mota ta jawo hijabinta, kuka take a hankali. Ba wadda hankalinsa ya kai gare ta sai wata matashiyar budurwa da take zaune kusa da ita, idanunta sanye cikin farin gilashi, tana karanta jarida. Tana jin shekar kukar Ahalam, ta ɗan juyo domin jin damuwarta. Tana ɗago kai sai da ta gaban ta mugun faɗuwa. Ni kaina da nake gefe nake ɗauko muku rahoto, sai da wayana ya faɗi saboda kiɗima. Lallai Allah shine abin yabo. Tabbas yabo da godiya sun tabbata ga buwaye gagara misali, saboda ganin haɗaɗɗiyar budurwar nan da nai mugun kama suke yi da Ahalam, kamar ma har ta ɓaci ba kaɗan kaɗan ba. Ai kuwa kamanninta da budurwar nan har yayi mugun ɓaci ba kaɗan kaɗan ba. Maganganunsu, maganaɗinsu, maganansu, dariyansu, dimple ɗinsu, murmushinsu, inda kasan tagwaye ne. Tana juyowa kenan aka yi sa'a ita ma Ahalam ta juyo ta ɗago ido, suna haɗa ido cikin na juna kuwa kallon kallon suka fara yi, saboda sun yi mugun razana da shakin ɗin da suka ji ganin juna, kamar amiro suke gani. Sun kai aƙalla minti guda kafin suka nuna junansu a tare da ɗan yatsa. "Ke Nadiya?" Nuna ta take ta ce, "How comes?" Kafin ta ƙarisa Ahalam ta ce, "Garin yaya?" Sai kuma suka yi shiru, kowace gani take yi tamkar sun san juna. To amma ina suka san juna? Sun manta da inda suka taɓa haɗuwa. Da sauri Nadiya ta sake ɗagowa cikin firgici ta ce, "Babu makawa ke ce ‘yar uwata da su Abba suke cewa kin ɓata shekara da shekaru. Dan Allah ya sunanki?" Ahalam cike da mamaki take kallonta, a zuciyarta ta ce, "No, ke ba sista na bace. Garin yaya aka yi kika yi kama da ni? To menene kuma yasa har iyayenmu suka jefar da ni? Wato idan na fahimta ke yar uwata ce. In har suna so na, me yasa suka bar rayuwata ta shiga garari?" Bacin rai ya ƙara taso mata. Nan take ta ji ta tsani ma Nadiyan ɗin. Ta kalli Nadiya ta mata wani kallo na tsaftace, "Ni ba yar uwanki bace, ki nemi yar uwarki. Iyayen namu idan har sun damu da ni, me yasa suka jefar da ni? Me na yi musu mai zafi da har za su yadda ni in shiga kuncin rayuwa, mutanen duniya na min gori ni shegiya ce? It can't be possible. Ban san ki ba. You are not my sister."
Hakan ba zai yiwu ba. Ta ƙara fashewa da matsanancin kuka. Nadiya ita ma hawayen ne ya zubo mata, ta fara kuka tana tunani, anya Alam, ki haƙuri, na san hakan zaki zata, to ba laifin iyayenmu ba ne, amma zaki ji komai daga bakina. Haka zalika ba zai yiwu ma in baki labari ba, idan zaki amince ki bari mu je gida gun iyayenmu ki ji komai. Ta kasa musanta mata, shiru kawai ta yi, tana jin wani irin farin ciki a zuciyarta. Allah dai ya sa iyayenta ne da gaske kamar yadda Nadiya ta faɗa. Allah kuma ya sa Nadiyan ‘yar uwarta ce, ita ma ta ji ɗumin iyayenta da ‘yan uwanta, ta huta da gorin mutane. Tana ta tunani ne ta ji motar su ta tsaya, tana dubawa ta ga sun iso tashar Abuja. Nadiya ce ta taso ta ce, tashi sista, zo mu tafi, ga direban mu ya iso. Ai Ahalan bata tanka ba, ta fito mata kawai ta ɗauko jaka suka je aka sa bayan mota. Haba sista, ke ce fa babba, ke fa yayata ce, bai kamata ke aikin komai ba. Murmushi kawai Ahalam ta yi ta sake mata jakan. Suna tsaye sai ga wata haɗaɗɗiyar mota ta zo. Nadiya ce ta ciro wayarta mai zafi ta kira direban, ashe ma ya riga ya ƙariso. Hango motar ne, wata lintsimemiyar mota mai shegen kyau, fara ce ta yi fakin a gaban su. Direba ya fito da gudu. Sannu hajiya, sannu da dawowa hajiya. Nadiya ta amsa da fara'a ta ce, yawwa Musa mai gaji, Musa direba, ga kayan mu a sa abu. Ya ce, to hajiya, an gama. Nadiya ta ja hannun Ahalam suka shige bayan mota. Ita dai mamaki take yi, dama iyayenta ne, dama iyayenta ne, inda gaske ne iyayenta attajirai ne, lallai kan ta ji daɗi. Shine ake mata gorin su wai matsiyata. Tana cikin tunani direba ya ja mota suka hau kwalta. To wannan takaitacce kenan. A can garin Kaduna kuwa, Dini yana shiga ɗakin sa, ya shiga toilet, ya yi wanka, ya sa jallabiyansa faraƙal ya fito. Duk da haka fuskar shi a ɗaure, ransa a ɓace da Ahalam yar yarinya da ita tana rena wa manya. Gaskiya zai koya mata hankali, duk da dai santa da yake yi. Yana fitowa ɗakin zai tafi masallaci ya ci karo da baba mai gadi yana alwala, suka gaisa, ya tafi masallaci ya bi jam'in sallar magariba. Yana jira a yi isha'i ne kafin ya shige gida. Yana shigowa tafi gurin baba mai gadi, daga haka ya shige, ka kulle min gida ba sai gobe ba kuma. Baba mai gadi da mamaki ya ce, to ai hajiya bata dawo ba. Dini ya ce, wace hajiyar kenan? Ya ce, hajiya karama, amarya mana. Dini ya ce, what? Cike da firgici ya daka masa wani uban tsawa ya ce, kenan kana nufin ta fita kuma ka bar ta ta fita? Baba mai gadi ya dibirbirce ya ce, ta ce min sako za ta bayar da jakar tafiya. Ina aidini ji yayi dama da wuta ya jefa baba mai gadi a ciki. Jikin shi har rawa yake, jijiyan kansa duk sun tashi, idon sa ya kada ya ja. Why, me yasa? Oh my God, Ahalam, ina kika tafi a cikin daren nan? Da sauri ya shige gida ya ɗauko kin motarsa. Baba mai gadi dai kallon ikon Allah kawai ke yi, ya ja mota ya fice. A guje yake tuƙi cikin tashin hankali ya nufi gidan Alhaji Habibullah domin jin takamaiman abin da ke faruwa. Dini na isa gidan Alhaji Habibullah ya fara hon ba ƙaƙƙautawa. Mai gadi ya taso ya ce, waye ne haka kake mana? Aka ji shiru, ya leƙa ya ga Dini ne. Ai da sauri ya wangale masa gate ya shige cikin gida a guje, sai da mai gadi ya daka tsalle gudun kada ya take shi, take masa kafafu. Malam Bala ya ce, kai yaro lafiya? To Allah da ya kyauta. Ko daidaita fakin na motarsa bai ba, ko rufewa bai ba ma ya shigo gida ya tarar da su mami da daɗi da yaran gida suna nishaɗin su. Mami na ganin shi ta ce, to Dini, kai ne a gidanmu? Ya ɗan so sakiya cike da kunya ce, mami, ban samu zama ba ne shi yasa tunda aka yi auren ban zo ba. Yana ware idanu ta inda zai hango gimbiyar tasa, amma ba ita ba alamunta. Sultan ya matso da sauri ya ɗare cinyarsa ya ce, Uncle Dini, yau ni gidanka zan bi ka, ka kai ni gurin anti, ka kai ni gurin anti Ahalam. Dini ya ɗan ruɗe jin Ahalam bata zo gidan daɗi ba, ya mika masa hannu ya ce, Sultan zai ishe ka da surutu ne kawai. Dini ya yi so saƙiya ya yi murmushin ya ce, babu komai. Suka fara gaisawa kafin yaran su gaida shi suka je falon shi, domin mami ta sabar musu in an yi bako za su tashi su ba su wuri. To suna tashi mami ta ce, Dini, ni kan ina ƴata ne? Tunda aka yi aure tsawon lokacin nan ba ban ganta ba, na zata tare kuke. Tunaninta ya dame ni jiya. Dini zufa ne ta zubo masa a jikin shi ya fara in'ina da inda inda. Dama ita na zo dubawa ko ta zo nan. Mami ta kalle shi ga lala, daɗi ma haka. Rabonta da gidan nan tunda muka kai maka ita gidanka, wani abin ne ya faru? To alhamdulillah.
Nan Dini ya zayyana musu komai. Daɗi ya salati, sannan ran shi ya ɓaci. Fi sabilillahi, yanzu ka kyauta daga kai har matarka, Alam amana take a gurinmu, ka kasa riƙe ta. Gaskiya ka bani kunya wallahi. Dido ta faɗa min abin da ya faru ɗazu, kuma ka kyauta. Ba zan ce maka komai ba, Allah yana gani, amma dai ka ji tsoron Allah. Za mu nemo ta, mu mun san darajanta, kuma za mu riƙe ta bisa gaskiya da amana. To mu huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na 8 wadda shi ɗin ma tare suke. To a huta lafiya, sai mun haɗu a na 8.